بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu a wannan littafi mai tarin albarka na Aljami'u Sahih Musnad min hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyami, na al'imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda aka fi sani da Sahih Bukhari, wanda muke gabatarwa nan Masjid Abi Huraira, Masjid Kitabu wa Sunna ala manhajin Salafiya, unguwar Tashar Nan Fulani, garin Biu, jihar Borno. Muna daren Litinin, wacce take daren 5 ga watar biyu, watar Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina alif arba'amiya da arba'in da biyu da arba'in da uku, ta zo daidai da daren 13 ga watar tara, watar Satumba, miladiya shekara 2021. Mun yi karatuttuka 109, insha Allahu ta'ala yau shine karatu na 110. Muna nan a Kitabu Sala, kitab na 8, babi na 38, babu dafnin nukhama fil masjid. A bugu irin nawa hadisi na 416, ana samun kuma bugun da ya bambanta. Babu dafnin nukhama fil masjid, babu dafnin nukhama fil masjid, babin bizne kaki a masallaci. Kaki da mun ta maimaitawa, ba na soja ba, ba na 'yan sanda ba, ba na hizba ba, ba na 'yan agaji ba, wannan mutum zai kakar ya tofar. Wannan kakar alaihi sallahu Hausa nan, kai ba haushe ne alaihi sallahu. Wannan kenan shi da babu da za mu tashi, ku bani pencil. Wannan ina jin abin da yake alaka da ayi kake a tofar ɗaya ka tafi. Mun kawo galibin hadisai a kai, wannan ragowa ce ta rage wanda za mu kawo yau don karatunmu na 109. Mun tattauna kankare kaki da hannu a masallaci, mun ji bangon masallaci ɓangaren alƙibla ya fi daraja, kankarewa da dutse, da kuma ba a kaki a tofar a dama a sallah, kuma mun tattauna wannan a wajen sallah. Sannan kuma mun kawo batun mutum ya yi kaki a tofar ƙarƙashin ƙafarsa. Babu dafnin nukhama fil masjid, babin binne kaki a masallaci. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Ishaq bin Nasr قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن همام سمع أبا هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قام أحدكم إلى الصلاة فلا يبصق أمامه، فإنما يناجي الله ما دام في مصلاه، ولا عن يمينه، فإن عن يمينه ملكا، وليبصق عن يساره أو تحت قدمه فيدفنها. Wannan mun fassara hadisai makamancinta. Wannan hadisin Abu Huraira, Annabi ce idza qama ahadukum ila sala, idan ɗayan ku ya tashi zuwa sallah, fala yabsuk amamahu, kada yi kaki ya tofar a gabansa. Me dalili? Fa inna ma yunaji Allah, yana ganawa ne da Allah, kamar ka zo kana tattaunawa da wani ko ka tofa masa yawo. Ma dama fi musallahu, mudda yana wurin sallarsa. Wala an yaminihi, kada ya tofar ta damansa. Fa inna an yaminihi malakan, lalle a damansa akwai mala'ika. Wal yabsuk an yasarihi, yayi kaki a gefen hagu, au ko kuma Tahta qadamihi, ƙarƙashin dunduniyar kafarsa, fa yadfinuha, ya binne ta. To wannan mun karanta hadisi makamanci haka da ya ce babu dafni nukhama fil masjid. Imam Bukhari yana nuna babin halaccin binne kaki a masallaci, duk da ranar mai bayani wasu ka ce sai an tone a ji a zubar a waje, amma magana mafi inganci an sa ƙasa a kai yayi. Hadisi na ya zo a wata lafazi na Abu Huraira ta hanyar Hammam da lafazin idza qama ahadukum ila salah, nan ko idza qama ahadukum shi ma ila salati, amma nashi ya zo da fayyad finu ha, ya binne. To a duk lokacin da akwai kakin da za a ce ya goge, akwai wanda za a ce ya binne, wannan yana alaka da inda aka tofar da kakin. In a ƙasa ne sai a binne, a zuba ƙasa kai. In akan fulo ne, akan kaza ne, sai a goge. Shi da bambancin na binnewa da na gogewa. A wannan shine abin da malamai suka kawo. Akwai hadisi na kuma zai ce maka ma bai halatta ka tofar da kaki a masallaci ba. Duka babu cin karo, tunda akwai hadisin da ya ce albusaqu fil masjid khati'a, kayi kaki ka tofar a masallaci kuskure ne, laifi ne. Wa kaffaratuha dafnuha, kaffarata ka binne. Wannan jama'a ba wai ana nuna cewa mutum ya kaki ya tofar a masallaci in zai binne ba, a'a, ba a son mutum ya kaki ya tofar a masallaci. Amma in lalura ya kama, kakin ya gundure shi, yana bakin shi, kafin ya fita zai dame shi, sai lalura ya kama haka, to sai ya tofar. In ya tofar kuma ya binne. Kaga shi ne ake hada wa'annan ruwayoyi gaba ɗaya. A malamai sun ce akwai wata rikitarwa yadda Ibn Hajar ya tattauna wannan. Annabi ya ce fa inna an yaminihi malakan, kada ya tofar da kaki a gefen dama, don a hannunsa na dama a wannan sashen akwai mala'ika. To in haka ne, in akwai mala'ika, to wannan wani irin mala'ika ne? In alkatib ne wanda yake rubutu, to ai akwai irinsa a gefen hagu kuma, dan na daman yana rubuta lada, na hagu yana rubuta zunubi. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Wannan ya'lamuna ma taf'alun, tunda ya ce taf'aluna fi'il, suna rubuta aiki, suna rubuta magana kuma, yadda ya zo a cikin Suratul Qaf: idh yatalaqqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin. Kai can fi'il, nan qawl, suna rubuta magana. Illa ladayhi raqibun atid. Har yanzu mala'ikun kuma suna gane waswasi a zuciyarsa. Wala gar khalaqnal insana wa na'lamu ma me tuwaswisu bihi nafsu. To ya mala'ika zai gane waswasi? Wasu suka ce duk lokacin da tunani mai kyau yake zuciyar mutum, sai ya riƙa kanshi, kanshi na tashi a jikinsa, sai su gane yana tunani mai kyau. Duk lokacin da yana tunani mummuna, ɗoyi yana tashiwa tattare da shi. To idan aka ce kada ya kaki ya tofar a dama don akwai mala'ika a dama, to in mala'ika ne mai rubutu na lada, to ai a hagu ma kada ya tofar, don akwai mala'ika a gefen hagu wanda yake rubuta zunubi. Sai aka ba da amsoshi kamar haka. Amsoshin da aka bayar, da Annabi ya ce kar ya tofar a hannunsa na dama, gefen hannunsa na dama akwai mala'ika, ba wai yana nuna in ya tofa ta daman zai taba mala'ikar ba, ballantana ce in ta hagun ma zai taba mala'ika. A'a, albarkacin darajar mala'ikan da yake rubuta alherinsa, don mutuntawa kada ya yi haka, shine abin da ake nufi. Sannan wannan malamai na da sun faɗi wannan, duk da wasu sun ja da irin wannan amsar, amma wasu malaman baya suka ce inna sala ummul hasanatil badaniya, fa in fala dakhala likatibi sayiati fiha. Shi sallah shine jagorar ibada na gangan jiki. Ai akwai hadisin da ya ce fiye aiki imani da Allah, yana nuna tauhidi a aikin baɗini.
Shine tauhidi, shine imani. A aikin zahiri shine sallah. To idan mutum ya zo yana sallah, yana ibada ce ta ƙololuwa wanda babu irinta, da zanen ya kabarta, mala'ikan gefen hagu tattarewa yake ya bar wurin. Ina ba ta an gane, tattarewa yake. Da a sallan zai aikata wani laifi, mala'ika hagun ba zai rubuta ba sai ya idar ne. To ya zo ya tsaya gaban Allah, kai mala'ikan hagu me za ka tsaya kana yi? Sai na daman ne zai zauna yana ta caccake masa lada, ya yi kabbara ya ba sa ladan kabbararsa, ya yi karanta Fatiha. To kaga a wannan lokaci idan kakin ya gundure shi, in ya tofar ta gefen hagu, to dama lokacin mala'ikan hagun baya nan. Ina fata an gane. Amma na daman shi ya zauna yana rubuta alkhairansa. Haka wasu malamai suka ba da amsa. Zai shaida wannan bayanin abinda Ibn Abi Shaiba ya ka hadisin Huzaifa, mawqufi akan Huzaifa ɗin Yaman, ya kawo wannan, ya ce wala an yaminihi fa inna an yaminihi katibal hasanat. Kada ya tofar da kakin in yana kan sallah a gefensa na dama. Lalle lalle a gefensa na dama mala'ika mai rubuta ladan yana na yana rubutu, sai bai yi tsokaci akan gefen hagun mala'ikan yana nan ba. Kaga kenan wannan sai nuna daidai wannan lokacin mala'ikan gefen hagun ya gusa ya bar shi daidai wannan lokacin. To haka nan akwai wata ruwaya na Tabarani, ya ce hadisi Abu Umama, fa innahu yaqumu bayna yaday Allah, ya tsaya gabansa Allah ne, wa malakuhu an yamini, amma mala'ikarsa bai rubuta ladansa yana dama. Na hagu sai aka ce wa qarinuhu an yasarihi, gefen hagunsa in yana sallah mala'ikan hagun ya tafi, abokinsa shedan. Lafazin ya zo da qarinuhu. Qala qarinuhu rabbana ma adghaituhu walakin kana fi dalalin ba'id. Qala la taqtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id ma yubaddalu al qawlu ladayya. Kenan a daman sa din mala'ika mai rubuta lada, a hagun kuma mala'ika yayi gefe, shedan ne yazo ya zo na gefe hagun sai ce ka tuna kaza, ka tuna kaza, ka tuna kaza. To kaga in ya tofa ta gefen hagu ya tofa wannan shedan ne. Shi yasa wani ya zo ya ce ya Rasulallah, duk lokacin da na zo sallah tunanin wasu abubuwa wanda ban tuna su a wajen sallah ba sai su zo min cikin sallah. Sai annabi ya ce zaka shaytanun yuqalu lahu khinziba. Annabi ya ce wannan wani shaidan ne ana cewa khinziba, da kha'un mai ɗigo da wanda ya dawo salin kasra da nunun mai sukun khin, sai zayyun dan uwan ra'un mai ɗigo kenan da kasra khinzi, sai ba'un mai fata khinziba. Yace wannan shaidan ne ana cewa khinziba. Da zarar mutum ya kabarta sai ya zo gefen hagu ya riga sa masa tunani. Sai annabi ya ce to duk lokacin da kake sallah tunanin ka yawa, sai ka ce a zuciyarka sai ka ce a'udhu billahi min khinziba, tuf ka tofa hagu, a'udhu billahi min khinziba, ka tofa iska ta hagu har sau uku. To kaga wannan ya nuna kenan hana ya tofa ta damansa akwai mala'ika, don wasu sun fara tawili wani mala'ika ne daban yake zuwa lokacin sallah. A wannan ruwayar ya nuna katibul hasanat, mala'ikan nan da yake rubuta ayyukansa na lada, gefen hagunsa kuma mala'ika ya gusa, shedan ne zai zo ya tsaya a gefen hagu din. Wasu malamai kuma suka ce mai yiwa mala'ikan hagun in ya tafi ina zai je ya ratse in ya idar da sallan ya zo. Sai wasu malamai suka ce eh, lokacin da zai yake sallar mala'ikan hagun shi ma zai zagayo ya zo ta gefen dama, su zo na da mala'ikan dama tare, sai shaidan yana wancan ɓangare. In ya idar mala'ika na hagun sai ya koma wurin zamansa. Sha Hamza, mai kace?
Shi tofin nan iska ne ko har da?
Iska ne zai tofa shi. Iska ne zai tofa shi, sai dai don tiriri sai yawu kaɗan ya bi iska babu laifi, amma asali iska ake tofawa. Wannan kenan. Sannan Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya kama mutum ya kaki ya tofar a masallaci ya binne, ya ce fayarfinu ha, ya binne ta. Ibn Abi Jamra ya ce bai ce yughaddi ha ba, bai ce ya lulluɓe ba, sai ce ya binne. Don anan Annabi ya ce idan ya tofar auta ta kadami, in ya gama fayarfinu ha, ya binne. Don me Annabi ya ce ya lulluɓe ba? Abin da ake nufi, idan lalura ya samu ta yi kake tofar a harabar masallaci, kuma haraba ne ana iya zama a wurin, in ƙasa sama-sama ya zuba, to wani ba mamaki wani ya zo ya zauna a kai ya kama jikinsa, ko ya shimfiɗa sallayarsa ya kama jikinsa. Shi yasa ake ganin wato daidai lokacin da zai kakin ya buɗe wani wuri, ko da harabar masallacin ya shi ne, sai ya buɗe ya yi zurfi, ya yi zurfi, sai ya tofar, sai ya da ƙasa ya zuba, yadda ko da wani ya zo ya zauna jikinsa ba zai jawo wannan ba. Shi yasa Ibn Abi Jamra ya ce ya zo da ya binne ta don kada wani ya zauna ya cutar da shi. Imamu Nawawi cikin Riyadu Salihin yake cewa almurad bi dafniha ma idza kana almasjidu turabiyan aw ramliyan. Abinda ake nufi idan kai kaki a masallaci ka binne, ana nufi in masallacin ƙasa ne, an gane ko? Amma sai ce fa amma idza kana muballitan, in ya kasance an yi fulo nasa, an yi daɓensa, ko da siminti ko da tiles, to fadalakaha alaihi bi shay'in mathalan, sai ya samu wani tsumma ko kyalle sai ya goge yadda ake mopping. To muddin da ya yi mopping ba a ga komai a wajen ba, to wannan babu laifi, ba sai ya binne ba. Wannan shine magana mafi inganci. Wannan kenan. Babun idza badara hulbuzaqu falyakhudh bi tarafi thawbihi, hadisin ƙarshe a ɓangaren kaki. Babin idza badara hulbuzaq, babin idan kaki ya zo masa ba zata ya galabce shi. Don wani lokaci mai yiwa kana sallah, a sallan take sai zazzaɓi ya lulluɓe ka, sai ka fara jin amai, kaka bakinka zai riga tara mai yawo. Ina fata an gane. Fali ya akhudh bi tarafi thawbi, in ba shi da abun tarewa, ba shi da wurin abunan, sai ya kama gefen tufafinsa amma na hagu ya riƙa tofawa a ciki. In yana da hankicif kuma kaga yana da sauƙi, sai ya dawo da hankicif din hannunsa na hagu ko aljihun gefensa na hagu. Idan mutum yana da lalura ta mura ko ta menene, ya zo sallah yana da hankicif, to ya riga sashi aljihun mai hagu. Kaga dama ta hagu ake so ya riga abin ɗin kakin, sai ya amfani da shi ta nan. حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا زهير قال حدثنا حميد عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى نخامة في القبلة. النبي أغا كاكي القبلة المسلاتي من تشرحا صرنا فحكها بيدي يكن كريتا da hannunsa, wa ru'iya minhu karahiyatun, sai aka ga kin haka a fuskarsa. Aw ru'iya karahiyatuhu li zalika, aka ga kinsa ga haka, wa shiddatuhu alaihi. Wa qala inna adakum idza qama fi salatihi, ɗayan ku in ya tsaya yana sallah, fa innahu yunaji rabbahu, yana gana da ubangijinsa. Aw rabbuhu bainahu wa bainal qiblati, ko ubangijinsa yana tsakaninsa da alqibla. Fala yabzuqanna fi qiblati, kada ya kake tofar alqiblarsa, walakin an yasarihi, sai dai ya tofa ta gefen hagu, aw ta qadamihi, ko ƙarƙashin kafarsa, dunduniyar kafarsa ta hagu. Thumma akhadha tarafa ridaihi, sannan ya ce in tofarwan tagun sai ya kama bakin tufafinsa, fa bazaka, sai ya tofa fi a ciki, warada ba'dahu ala ba'd, ya mai da sashi akan sashi, aw yaf'alu zalika, ko yayi haka. Wannan duka mun sharhan suran. Kawai yanzu abin da muka duddunkula a karatunmu nan gaba ɗaya, idan mutum yana sallah kaki ya zo masa, akwai ruwaya da ya ce ya tofa a tufafinsa ta gefen hagu ya mutsutsuke. Akwai ruwayar da ya ce ya tofa ƙarƙashin kafarsa ta hagu. Akwai ruwayar da ya ce ya tofa kawai dare ta gefen hagunsa. Suna abu da muka tattara. To a duk lokacin da ka ga ruwayar hadisi, ruwayoyi daban-daban sun tattara hukunci da yawa akan abu ɗaya, to wannan Wani zaɓi aka baka, wani kuma ana nufin in ta kama. Wannan duka ranna na mana bayaninsa a ilmin mukhtalaful hadis. Yanzu malamai suna tattaunawa, sai su ce mata Annabi sallallahu alaihi wasallama da 'ya'yansa wanne suka fi? Ka gani? Ai kowa da layinsa, domin sukan ce kamar a cikin 'ya'yan Annabi wa Annabi ya fi ji da shi? Dama wacce ta girma Annabi ya fi ji da ita Fatimatu Zahra ce, yake da ita sayyidatu nisa'i ahlil janna. A matansa a baya ya nuna yana ji da Khadija, akwai ruwayoyin da ya nuna falalar Khadija, sannan kuma akwai ruwayoyin da ya nuna falalar Aisha. To sai a ce to da Aisha din da Fatima din da waye fi, ko da Khadija da Fatima? Sai ka ce a ɓangaren mu'amalar ɗa da uba Fatima ta fi, a ɓangaren mu'amala tsakanin mace da miji to Aisha ta fi. Kadi babu cin karo. Sai a ce to da Aisha da Khadija wace ce tafi falala? Ita Khadija mai kuɗi ce, kuɗi ce, ba ta tara ilimin Aisha ba. Ita kuma Aisha mai ilimi ce. An gane ko? Sai aka ce to da kuɗi da ilimi wanne fi? Sai malamai suka ce a'a, lokacin da Annabi ya zauna da Khadija lokacin ma ba a samu kwanciyar hankalin da za a zuba ilimi ba, ana ta da'awa ne, ana ta fama da matsalar tauhidi da kafiran Makka. To a lokacin babu abin da Annabi yake buƙata kamar kuɗi, don in addini bata ginu ba tana buƙatar kuɗi. Ina fata an gane. To a wannan janibin da Aisha ta zo da iliminta ba za ta taka rawa nan ba. Ina fata an gane. To a wannan janibin farin kuɗin na ake so, tunda za ka yi ka musulunta a ce ba za a baka abinci ba, tunda an taba shekaru ko 7 ne ko nawa ba a sayarwa duk wanda ya musulunta kayan masarufi, to ita za ta yi oda. To kaga wani a ɓangaren na zahaba ahlu duthuri bil ujur. Amma an kaura daga Makka an zo Madina, Allah ya karɓi ran Ummuna Khadija kafin hijira, an dawo Madina lokacin an samu daular musulunci, ba wanda zai hana ka to ba wanda zai hana ka kaza. Sun zo garin da yuhibbuna man hajara ilaihim, sun zo garin da wayuthiruna ala anfusihim walau kana bin khasasa. To daula ya kafu sai ilimi. To kaga sai a nan kuma ita Aisha ta ba da gudumawarta da ilimi. Saboda haka kowace ce gudumawarta da ta bayar a lokacinta, yar uwarta ba za ta yi ta bayar ba. Saboda haka dukkaninsu sun ciri tuta a wannan addini. Ina fata an gane wannan. To haka mas'alolin suke tafiya. An kaga mas'aloli sun zo nan, sun zo nan, sun zo nan, kowanne akwai inda zaka aza shi, akwai inda zaka sa shi. To shi yasa kaki da ake maganar hukunci uku, ka tofa ta hagu in babu kowa a hagunka, amma ana sallah akwai wani a hagunka sai ka tofa mishi. Ka tofa a ƙarƙashin kafan ka, ɗaga kafan ka tofar, to in fulo ne in ka yi sujada kuma wani zai ga yawo a ƙasa ko akwai sahu a bayanka, shikenan sai ka tofa a tufafinka, shikenan kaga abu mai sauƙi. Kana mangara lokacin sallah azhar ya yi, ko kana fiyala kana ta noma lokacin sallah ya, kana sallah sai yawo ya zo maka, kai kadai na gona sai ka tofa ta hagu kawai ya bi ciyawa, ba shikenan ba, an wuce wurin. To shine hukunce hukunce ga kowanne da inda zaka aza shi. A nan kuma hadisi ya nuna mana lalle mai sallah ya yi tofi ko ya yi kaki baya bata sallarsa. Don akwai wasu masu furu'a da suke cewa in ka yi tofi in ya kai harafi biyu yana bata sallah. Ka ce tof, akwai ta'un da rufu'a, akwai fa'un da sukun, wai ka yi magana. Allah ji kan Malam Jafar ya ce to in magana ne me ya a wani yare ne kenan tuf da Larabci ne ko da Hausa ne ko da kare karanci, sannan kuma a fassara shi a yaren a samu fi'ili madinsa kenan da mudari da amr da masdar. To Kaga wannan gaskiya ba magana ba, tunda anan Annabi ya ce mutum yayi kakin ko a tufarsa ko ƙarƙashin kafarsa ta hagu ko a gefen hagu, amma bai ce kar ya yarda ya kai harafi biyu ba. Kawai sai ya falyabsuq, yayi kakin kawai tofar. Harafi ɗaya ne, harafi biyu ne, harafi uku ne, tufi yayi, tufu yayi, ga ta'un, ga fa'un, ga wawul maddi, in ya so ma da wani aliful maddi, ga wannan duk yanda ya kama. Anan Annabi ya ce yana bata sallah ba, bai ce yayi kabli ko yayi ba'adi ba, tunda ya ce falyabsuk, yayi kaki ya tofar. To kaga babu batun kaki zai bata sallah kaza kaza kaza, wannan duka bata taso ba. Shi yasa Imam al-Bukhari shi ma ya kafa hujja da wannan hadisin ala jawazin nafhi fi sala, a bisa halaccin kana iya tofar da abu a sallah, kana iya nishi. Kamar kana sallah ka ji ya gaji ka kai goron numfashi mai ƙarfi, baya bata sallah. Ka ja mai ƙarfi ka sake, kai goron numfashi, baya bata sallah. Tunda za mu ƙara ƙarfafan wannan da hadisin da ya zo, ko da Ibn Hajar ya kawo cikin Bulugul Maram, sahabin da ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yusalli wa fi sadrihi azizun ka azizil mirjali min albuka. Annabi yana sallah a kirjinsa muna jin shishshika yana tashi irin na kuka. A wata ruwaya ya ce kamar azizil mirjal, kaga idan targe tana tafasa tana kukan agwagwa, ai targe tana tafasa tukunya. To haka Annabi yana sallah sai yana haki na kuka, kuma kaga baya kabli baya ba'adi, ko ba ce yana bata sallah ba. Don haka da haki a sallah da kuma abin da ya shafi tofi, wannan duka baya bata sallah. Kuma ina jin koda ya Ibn Hajar a ƙarshen abinan ɗinsa Kitabu Sala ya kawo irin wannan haki da tofi baya ɓata sallah, shine mazhabin yawancin malaman duniya. Sai dai wasu sun ce da sharaɗi, ba wai ba gaira ba dalili ba, kawai mutum ya zo yana sallah kawai ya mayar da abin wasa ya riga, to kaga wannan ai bai halatta ba. Amma in dalilin haƙin ya zo yana iya yi, ko ba wai kawai da yana sallah kawai ya riga shiga ya riga tofa yawu kawai abin in ya kama. Ana samun mace mai juna biyu tana sallah yawu yana yawan zuwa mata in ya kama, amma in bai kama ba yinsa kenan makruhi ne, bai dace ba. Duk da Imamu Abu Hanifa shi ce in kakin ko tofin ana jinsa to a matsayin magana yake, kamar yayi kakin sai aka ji tuf, aka ji tuf tuf, kaga tuf, kaga aka ji iskar ya fito da ƙara. Ya ce sai Abu Hanifa ya ce ya yi magana sallarsa ya ɓaci. Ina fata an gane, shi haka ya faɗa. Amma dai magana mafi inganci babu hadisin Annabi akan wannan magana da in ya ba da wannan sautin zai ɓata sallah, da Annabi zai ce zai ɓata sallah. Amma tun da Annabi ya faɗa ba, to magana mafi inganci ba zai ɓata sallah ba. Babun idatil imamin nasa fi itmami salati wa dhikril qiblati. To mun gama abubuwan da suka shafi kaki. Babun idatil imam, babin liman yayi wa'azi wa annasa mutane fi itmami sala, cewa fa jama'a ku riga cika sallah, wa dhikril qibla, da ambaton darajar alqibla. Wannan abin da Imam Bukhari yake so ya nuna mana shine abin da masallatayyar sunna ake yi. Ɗaɗɗaya ne masallacin sunnan da za gaba a karantarwa. Ɗaɗɗaya ne ba za ka ce ga kanan kana da wani limami ahli sunna ka ce kuna sallah shekara guda bai taba waiwayawa ya yi muku nasiha ba, ko bayan sallar asubahi ko kaza ko kaza. To yana daga cikin haƙƙin limami ya riƙe yi wa mutane nasiha. Ana yace fi itmami sala, game da cika sallah. To ba ma cika sallah kaɗai ba, in akwai wasu mas'aloli ya riga tunatar da su, musamman ma abin da ya shafi sallar da ya kawo su. Idan liman ya ga wata matsala a sallar, to yana da kyau ya yi wa jama'a nasiha.
In ya ga wannan matsalar yana ɓata sallah, da ya zo kafi ya kabarta ya ga wannan matsalar, to kare ce sai a yi da sallah zai tuni, ya yi nasiha don ta gyaru a sallar da za a yi yanzu. In kuma a'a, kawai dai tana rage wa sallah ne armashi, to ya yi da sallah hankali ya taru, sai ya juya ya yi wa jama'a nasiha. Annabi ya taba jinkirta sallar isha har tsakar dare, ai da ya idar da sallar ya juya musu nasiha. Akwai wannan. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abdullah bin Yusuf qala akhbarana Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira anna Rasulullahi qala hal tarawna qiblati ha huna? Annabi ya ce shin kun ga alqibla ta ta nan ha huna? Eh, shin kun ga alqibla na ta nan? To wannan istifham ne na inkar lima yalzimu minhu. Ba wai yanzu yana son su ba su amsa da e ba, yana son ya nuna musu cewa kallon da nake yi wa alƙiblar tawa a sallah baya hana ni in kalle ku a baya, ina ganin ku a bayana yadda nake ganin ku a ina? A gaba. To shi yasa ja'al tarawna qiblati, shin kuna ganin alƙiblata? Yana so ya nuna musu ne fa kallo na in ina sallah bai takaita in kalli ina kadai ba, alƙibla ba. To shine kenan, shi yasa malamai sun saɓani akan wannan salon tambaya da annabi yayi sallallahu alaihi wasallama. To sai suka ce, sai ta kuna kallon wannan alƙiblar, fa wallahi na rantse muku da Allah, ma yakhfa alayya, baya buya mun khushu'ukum, natsuwarku. Don mutum yana sallah yana juyawa kudu da arewa yana kalle-kalle, baya ɓuya min, ina ganin sa. Wala ruku'ukum, haka in kun yi ruku'i ina ganin kowa. Inni la arakum min wara'i dhahri, ni wallahi ina ganin ku ta bayan bayana, wara'i bayan zahri bayana. Anan malamai sun tattauna, annabi ya ce yana gani ta bayansa yadda yake gani ta gaba. Shi yasa malamai suka ce shin wannan gani ne haƙiƙi ko majazi? A haƙiƙa da gaske na gani ta baya ko kuma majazi ne? To a nan sai malamai suka tattauna. Wasu malamai suka ce majazi ne, abinda yake nufi baya gani ta baya, amma ana masa wahayi a kwarmata masa abin da yake faruwa a bayansa. Haka wasu malamai suka fara, ko a yi masa ilhama. Sai malamai suka ce a'a, wannan fa akwai abin dubiya, fassara ba zai ɗauki wannan ba. Ya ce inni la'arakum, ina ganin ku, ra'a ara gani da ido. To shi da kenan sai suka ce ba zai ɗauki wannan ba, domin al'ilmu law kana muradan lam yuqayyidu bi qawli min wara'i dhalik. Da annabi yana nufin na san abu ana yi mun wahayin abu ta baya, to kenan sai ka ce ta baya kadai ake masa wahayi, ba a kawo wahayi wani lokaci mala'ika ya zo ta dama ko ta hagu. Ina fata an gane. Saboda haka wannan, sannan kuma ya ce ana mu wahayi ta baya, idan babu wanda zai ɗauka abin mamaki ne, don ko kai ana iya maka magana ta baya ka ji. Amma kaga yana nufin gani abin da saɓanin mu da ba ma iya yi, a ce kaga abu ta baya ba tare da ka waiwaya ba. Wannan kenan. Wasu kuma suka ce a'a, annabi yana nufin in yana sallah yana dan juya kaɗan ya harare su ta baya. Aka ce duk wannan taklifi ne, shi da yana hana waiwaye a sallah, yana cewa iyyaku wal iltifati fi salah fa inna iltifati fi salati halaka. To shi da kenan sai malamai suka ce wannan gaskiya ba za mu ɗauke su akan wayannan ma'anonin da suka bayar ba. Shi yasa suka ce gaskiya yadda annabi ya faɗa a hadisi, kar mu zo muna tawili muna kaza muna kaza, kawai annabi yana gani ta baya yadda yake gani ta gaba. Wanda ba shi kaɗai ba, annabawan Allah yana musu, Allah yana musu. Akwai ranar da Annabi Ibrahim yana zaune a ƙasa, sai da Allah ya buɗe masa sama ta ɗaya ta kallo, aka buɗe sama ta biyu yadda kake canza channel har zuwa sama ta bakwai, ya ga mala'iku na ta kai kawo. Wa kadhalika nuri Ibrahim, mun nuna wa Annabi Ibrahim malakutu samawati wal ard.
Kaga an nuna masa cikakken mulkin samai wal ardi, kasan ma aka buɗe masa har ta bakwai. Akwai ranar da annabi yana zaune, ya ce Allah ya masa zomin na duniya, kudu da arewa, gabas, yana ta gani. Da Allah yana irin wannan. Akwai ranar da annabi yake sallar kishewa shi da kansa, aka yi masa zumin ɗin wuta da aljanna, har aka ga ya miƙa hannu. A shi lokacin bayan an yi dare ya so ya ɗan tsinka wani inabi ne, ya yi dare sallah a raba kowa ya sha. Sai ya tuna da addu'ar ɗan uwansa annabin Allah Suleiman da ya ce, "Ya Allah, ka bani mulkin da la yanbaghi li ahadin min ba'di." Ko still a rana ana sallar sai aga yayi baya baya da wuri, sahun bayan shi ma su ma suka yi baya. Ya ce an nuna masa wuta, ga wata mace ana azabtar da ita don bata ba wa magen mijinta abinci ba har magen ya mutu. Bata ba mage abinci ba, ta ɗaure magen kuma bata ciyar da magen ba har magen ta mutu. Annabi ya ce sai na ga tartsatsin wuta, shine na yi baya kar ya taɓa ni. Kaga har cikin wuta an nuna masa. To kaga wannan fa mage ne bata ba wuta abinci ba, ya kuma bata ba wa ƴaƴan kishiyoyinta abinci ba don mamarsu ba ta gida, ai Allah ba zai bar ta ba. Wannan kenan. To kaga irin wannan yana iya faruwa wa annabawan Allah ƙwarai da gaske. Tunda za ka iya kaga wanda yake fama da aljanu ma yana iya ganin su, ai ko kuna wurin ba kwa gani. To haka to shi annabi min babi aula Allah ya bashi wannan dama gani ta baya yanda yake gani ta gaba. Wannan shine maganan da yafi wannan idrakun haqiqiyyun khasun bihi, gani ne na haƙiƙa wanda yake bantu da annabi kawai, ba sai ya waiwaya ba, yadda yake gani ta gaba haka yake gani ta baya. Wannan shine magana mafi gaskiya a wajen Ahlus sunna. Suka ce li anna al-haqqa inda Ahlus sunna anna ru'ya la yushtaratu laha aqlan udhun makhsusun wala muqabal wala. A wajen malaman Ahlus sunna wal jama'a, shi gani in Allah ya so, Allah baya keɓancewa gani ƙwayar ido. Ganin daga Allah ne shi zai baka. Nawa makahon da zaka ga ƙwayar ido a buɗe, ina fata an gane, har zaga yana walgawa amma baya gani. Ina fata an gane. Shi kuma Allah yana da ikonsa, in ya so sai ya sa ya tsarka ya riga gani. Wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Ga misali, yanzu mutum yana mafarki ko baya mafarki? Yana mafarki, mafarki sun haɗu da wani suna ta hira ko yana ganin mai shi, kuma a lokacin da yake barci idon sa rufe. Kaga Allah yana ikonsa. Shi yasa gani bai keɓantu da ido ba, Allah yana yadda ya ga dama. Ba ka gani wani lokaci sai ka zauna kawai sai ka riga ganin kana kallon fuskar abokinka kuma yana wurin ne? Baya wurin. Yanzu duk wanda ya je hajji ya dawo, wani lokaci sai ya limshe, sai ya riga jin gashi nan lokacin da ya ga Ka'aba. Hankali Allah yake sa mata gani. Yadda a cikin Ibbun Nabawi Ibn al-Qayyim ya tattauna akan farfadiya, ya ce farfadiya iri biyu ne. Akwai farfadiya na masu, akwai na farfadiya ko na al-ikhtilat, ikhtilatu ba'd al-mawad. Na jinnu shine mutum in farfadiya yana damunsa, kuna masa ruqiya zai zo ya warke. Amma akwai yadda ake gane na jinnu da na ikhtilat. Na jinnu, don mutum farfadiya buge shi bakinsa baya kumfa. To da ya zo bayani akan wanda ba na jinnun ba, to shi ya kawo wasu abubuwa da suke kawo shi a binciken likitoci. A kwakwalwar mutum akwai ƙofar da yake toshewa ne, amma ba zai toshe gaba ɗaya ba, sai toshe kaɗan. To shine lokaci lokaci yana farfadiya, wani gwargwadon yadda wannan ƙofar ya toshe. Wani ma ya san lokacin da yake farfadiyar, wani kowane wata, wani kowane sati 2, wani ko wasu matsaloli ne suke faruwa a jikinsa, sai wani hazo ya tashi ya turnike shi, sai je ya lulluɓe kwakwalwar. Hazon nan sai ya lulluɓe kwakwalwar, sai farfadiyar ta buge shi. Tasirin wannan hazon shine sai ga bakinsa yana kumfa.
To irin wannan nau'in shi baya warkewa. Ya kama ganganun likitoci irin su Abkarat da sauransu, shi irin wannan baya warkewa. Yawanci idan mutum ya fama da shi ya kai shekara 25 bai warke ba, to wani yana cikin cutan da ake ce masa azamna. In ka ji an ce azamna, shine cutan da baya rabuwa da mutum har ya mutu. Azamna. Shi yasa yanzu idan mutum hannunsa ya yanke ana cewa azamna, domin ai hannu ba zai tsiro ba. Ina fata an gane. Shi yasa ko da lokacin da wannan kugiya ta faɗi a Saudiya, aka yi ta biyan diya na wayanda suka mutu lokacin aikin hajji. To ai sun ce ko duk wanda ya samu matsala ta zamna, ko yatsansa ɗaya ne ya guntule, suna ba sa full diya. To shine sai suka ce to shi wannan nau'i ɗin baya, mutum ba zai rabu da shi ba yawanci. Ya kawo maganganu makamantan haka. To idan muka ɗauki na ɗayan ɓangaren, shi junnu ne, yana ganin abubuwa ne sai ya faɗi. Kuma ganin junnu wannan ba da ƙwayar ido ake gani ba, inda ƙwayar ido kowa ya gani mana. An gane ko? Saboda haka wayannan abubuwa suna da yanayinsu. Yanzu akwai ƙofofin da idan kana zuwa suna da sensor, su za su buɗe kansu. To su ma yanzu su sun suno ana zuwan shine ganin su. Yanzu kamar maciji, duk lokacin da kaga maciji ya buɗe bakinsa ya cire harshe, harshen nan shine harshe kuma shine kunne, sunsuna yake yi. Shi yasa zaga minti minti yana cire harshen, hanci ne a jikin harshen. Kashi kuma Allah ya ja sa masa hanci a jikin harshen. Saboda haka duk gaɓoɓi Allah yana iya caccanza su yadda ya ga dama. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gani ta baya yadda yake gani ta gaba. Shi yasa a ƙarƙashin nan malamai suka ce to shin annabi yana gani ta baya ɗin yaya? Wasu suka ce yana da ƙwayar ido ne guda biyu ta baya. An gane ko? Haka wasu kuma suka ce tsakanin kafaɗunsa ƙwayar idon yake. An gane ko? Kamar ramin allura, kamar ramin allura ƙwayar idon yake. Ko da ya sa riga 100 ne baya lulluɓe wannan abin daga gani. Haka wasu suka ce. A nan malamai suka ce da abu mafi inganci, shi manzan Allah yana gani ta bayan da yake gani ta gaba. Wannan magana ne ba wai gwaje-gwajen likitoci ne ya kawo ko browsing ba. Shi annabi shi ya faɗa, allazi la yantiqu anil hawa. To ka ƙara sharhi akan wannan, in annabi ne ya sharho sai mu karɓa, bai sharho ba kawai ka yarda, babu ruwanka da yaya. In Allah ya kaddara cikin kyautarsa ya sa muka je aljanna lafiya, dama ranar juma'a juma'a ana kai wa annabi ziyara, sai mu je mu tambaye shi sallallahu alaihi wasallama, sai mana sharha. Ko ba ka ba jama'a? Shi ne kawai, amma ka tsaya akan inda nasi ya faɗa. Abin da ya rage, wasu ka ce to shin shi annabi ɗin sai a sallan ne yake gani ta baya, ko a'a normally a rayuwarsa gaba ɗaya yana gani ta baya? Wasu ka ce a'a baya gani ta baya, sai an zo sallah sai a buɗe masa. Yadda wasu ke sa wata na'ura a mota, rediyo ce, amma in za ka yi reverse fa sai nuna maka hoton ina baya. To reverse ɗin shi ne kabbara harama, sai ya buɗe masa baya. Ana idarwa kuma ba su suna bayan shi ba. To shi annabi da shi da yau yana da mota ba sai ya sa wannan na'urar ba. To haka suka ɗauka. Wasu kuma suka ce da'iman yana gani ta baya yadda yake gani ta gaba. Don ya ce hal tarawna qiblati hahuna fa wallahi ma yakhfa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum inni la arakum min wara'i dhahri. Kawai ina ganin ku ta bayana. Bai ce sai a halin sallah ba. Wannan ya nuna Allah madaukakin sarki ya cika manzansa sallallahu alaihi wasallama Da hangen nesa. Alamar yana gani ta gaba, yana gani ta baya, Allah ya tara masa ilimin duniya da na lahira, sallallahu alaihi wasallama. Sai ya zanto ya san ya kamata, kamar yana gani ta gaba, kamar fassararsa ya san darajar na gaban shi, kuma yana gani ta baya yana tausaya wa inda ya baro ta baya, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tabbas annabi yana gani ta baya yadda yake gani ta gaba. حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا فليح بن سليمان عن هلال بن علي عن انس بن مالك قال صلى بنا النبي، النبي صلى da صلاة صلى، ثم رقي المنبر، sannan sai ya dare minbari, ya hau minbari. Fa qala, sai ce fi salati, a cikin sallah, wa fi ruku'i, da cikin ruku'i. Ba wai yayi magana a cikin sallah da ruku'i ba. Inni la arakum min wara'i kama arakum, ina ganin ku ta bayana yadda nake ganin ku. Abinda ake nufin faqala fi salati, sai ya ce a cikin sallah, mana yayi mana bayani akan sallah. Wa fi ruku'i, kuma yayi mana ƙarin bayani akan ruku'i, a natsu a yi ruku'i mai kyau. Domin fa in ina sallah, in ji annabi, ina ganin ku ta bayana yadda nake ganin ku ta gabana. Shi Imamul Bukhari me yasa ya kawo wannan hadisin? Babul izzatul imam annasu fi itmam salat, liman ya riga yi wa mutane wa'azi su cika sallah. Kaga a nan annabi ya ce su gyara ruku'i, su gyara natsuwar su a sallah. Lalle lalle Imam ya riƙa yi wa mutane nasiha akan lamarin sallah. Duk da a nan annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalinsu akan yana kallon su yayin ruku'i, sai musu fada akan su cika ruku'i. Amma jama'a, ba wai annabi yana nufin a takaita akan gyaran ruku'i ba, yana nufin duka sallan a kyautata kowace gaba. Amma kuma dama a sallah wani gaɓoɓi ne manya? Ruku'i da sujada. Don me bai ambaci sujada ba? To sujada wa zai waige waige a sujada? Goshinsa ya riga ya rufu a ƙasa. Ina fata an gane. Amma a ruku'i ne yake iya juya kumatunsa an lemini wa an yukallibu ha zata lemini wa zata shima. An gane ko? To shine kenan. Amma yana nufin duk sallah a samu cikakken natsuwa a sallah. Sannan kuma har yanzu abin da yasa annabi ya ce su cika ruku'i, domin shi ruku'i da sujada, duk da sujada ya fi falala, amma ko ruku'i ya fi tasiri, don shi ne raba gardama. Duk wanda ya zo sallah sai ya samu ruku'i, ya samu raka'ar ko bai samu ba? Amma ya dago daga ruku'i fa bai samu raka'ar ba. Kenan ashe ruku'i tana da muhimmanci. Duk da malamai sun yi saɓani, akwai wanda suke ganin in ka zo sallah ka samu ruku'i ba ka samu raka'ar ba. Ina ji Imamul Abadi cikin Aunul Ma'bud, a karatun da muke na Sunan Abi Dawud, mun yi karatun awa ɗaya na dalilan wanda suke nuna baka samu raka'ar ba. Muka zo ko muka yi karatu shi ma na awa ɗaya wanda suke ganin ka samu raka'ar. Don akwai wanda suke ganin don ka samu ruku'i baka samu raka'ar ba, in dai ruku'in ka samu. Dalilin su, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, in ji annabi. An yi Fatiha, kai baka saurara ba, kai baka karanta ba, ka bar farilla. Suka ce kawai mutum yanzu ya zo sallah kawai sai ya fara da ruku'i. Karanta Fatiha farilla ne, wal qiyamu laha shi ma me fardun. Shi yasa su suke da fatawa in ka zo sai kai kabbara harama, kai Fatiha da wuri kafin kai ruku'i. Sun ka dalilai har ma ɗalibai sun sallama. Suka ce to in haka kuma akwai manya-manyan sahabbai a gargashin wannan maganar. To har na cewa ɗalibai fa kar su yi gaggawa, da muka zo washe gari kuma muka karanta ɗayan dalilan, sai muka ji mun dawo normal, a namu yayi, ya samu ruku'i yayi. Wannan kiran ka samu ruku'i yayi. Amma tunda anama muna jin kitabu sala, in mu zo mun je gabar za mu warware wannan mas'ala. Sannan kuma wannan hadisin annabi ya ce ina kallon ku ta bayana yadda nake ganin ku ta gabana. Wato babu bambanci tsakanin ƙarfin ganin, yadda yake da cikakken ƙarfin gani ta gaba yana gani ta baya.
Shi yasa a nan malamai suka tattauna yadda na gama, wasu sun ce yaktasu bi halatin sala, wasu kuma suka ce waƙi'an fi jami'i ahwali, wasu suka ce mai yiwa a sallah kare, wasu kuma suka ce a duk halayyarsa. To amma magana mafi inganci da ya ce yana gani ta bayan da yake gani ta gaba, bai kayyade ba, sai mu bar sa ko da yaushe. An nakalto haka daga Mujahid cewa malamai su wannan saɓani. Baqiyu ibn Makhlad, Baqi ibn Makhlad shi ma ce annahu sallallahu alaihi wasallam kana yubsiru fi dhulma, fi dhalama, fi dhulmati kama yusru fi daw. Shi ya ce annabi yana gani a duhu yadda yake gani a haske. Yadda annabi yake gani ba da a ci balbal da babu a ci balbal, annabi yana gani a duhu yadda yake gani a haske, sallallahu alaihi wasallama. Domin a nan jama'a ya ce yana ganin su ta gaba yadda yake ganin su, yana ganin su ta baya yadda yake ganin su ta gaba. Ko ba za mu ce masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lantarki ba, sau tari suka yi sallah a duhu. To kaga wannan Baƙi ibn Makhlad maganarsa tana da ƙarfi. Wani hadisi ya kwaɗaitar da mu akan natsuwa a sallah da kiyaye ta wajen cika rukunnanta da ɓangarorinta, kuma ya dace wa liman ya riga faɗakar da mamu da mutane akan abin da yake alaƙa da lamarin sallah, musamman ma in a sallar yana ganin wasu kurakurai, to sai ya riga karantarwa, ya nasiha ba tare da ya nuna wani ba. Sau tari zaga annabi an idar sallah yakan yi nasiha. Akwai lokacin da annabi aka idar da sallah don ya ji wasu sun zo da gudu, ai sai da ya faɗakarwa, idza ataitu ila sala famshu wa alaikum sakina wal waqar. Akwai lokacin da aka dago daga ruku'i, sami Allahu liman da annabi ya ji wani ya ce hamda kaza, annabi ya ce wa ya faɗi wannan kalmar? Ai na ga mala'iku 10 sun zo suna rige-rigen ɗaukan kalmar su kai wa Allah maɗaukakin sarki. Akwai wanda da aka zo ana sallah yayi magana, da aka idar annabi ya ja hankalinsa kuma ya ce kar ya biya sallar. Duk annabi halayya daban-daban yana tunatarwa a kai. Babun hal yuqalu masjidu bani fulan, babin shin ya halatta a ce masallacin kabilar su wane, yadda muna cewa a nan garin masallacin Abba Liman, Allah ƙara masa lafiya, masallacin Zira, Allah ƙara masa lafiya. Shin ya halatta a ce masallacin wane a jingina abun da shi? Ya halatta ko bai halatta ba, Malam Musa? To akwai masallacin Indimi a Maiduguri, akwai masallacin Al'amin da Gash, ko ba gaba, akwai masallacin Saifu Daula, akwai Sultan Bello, Allah saka da alkhairi. To shine Imamul Bukhari, ka san ana son wai addinin ka yi komai da basira. Sai mu duba in ya halatta sai mu ci gaba, in bai halatta ba sai mu bari, don sami'ina wa ata'ana ne. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله سابق بين الخيل التي أضمرت من الحفياء وأمدها ثنية الوداع، وسابق بين الخيل التي لم تضمر من الثنية إلى مسجد بني زريق، وأن عبد الله بن عمر كان في من سابق بها. شكرا إمام البخاري بعد أمس. Wannan hadisi an samu daga sahabi dan sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa su yarda. Anna Rasulullah, lalle manzo Allah, sabaka ya sanya tsere tsere, ko ba haka ba, bainal khayli, tsakanin doki, allati udmirat, wacce aka dan kware ta, min al hafiya, daga hafiya, wa amaduha, tsawon inda aka je, saniyatul wada'i, saniyatul wada. Wa sabaka ya sanya tsere-tsere bainal khayli, tsakanin doki, allati lam tudmar, wacce ba dan kware ba, min thaniya, daga thaniya, ila masjid Bani Zuraik, zuwa masallacin Bani Zuraik. Wa anna Abdullah bin Umar kana fi man sabaqa, Abdullah da Umar yana cikin wanda yayi gasan, yayi tseren gudun biha da ita. To ya ce an Rasulullah sabaqa bainal khayli, annabi ya sa ayi tsere tsere tsakanin doki allati udmirat, wacce aka dan kware ta. Dan kwarar doki, ko da Ibnu Hajar cikin Bulugul Maram ya kawo wannan hadisin.
Wato wani kiwo ne ake yi wa doki, ya yi masa irin wannan kiwon, to dokin zai zanto yana gudu kamar walƙiya ko baya gajiya. Akwai ƙwallon dabino ne da suke tarawa su niƙa, su haɗa da wasu abubuwa a lokacin, sai dokin nan ya yi wata 1 zuwa kwana 40 ana sa masa wannan abincin over, ba za a taɓa yarda ya rabu da abincin ba. To a wata 1 zuwa kwana 40 zai cika, an gane ko? Daga nan kuma sai a zo a rage abincin da ake bashi, ko a rage ya zama rabi, ko a rage 2 bisa 3, a zo da wani nau'in abinci shi kaɗan kaɗan za a bashi. Wancan ƙiban da ya ɗiban sai ya fara zubarwa, sai ya fara zubarwa, shi ma na wasu adadin kwanaki. To shi kenan daga nan in ka sa shi gudu za ka yi mamaki. To 'yan polo suna amfani da shi kenan. Shine dokin da aka ɗankware ta, nau'i ne na kiwo domin ta zanto ta ɗibi naman. To shi kenan daga ba su zo su canza mata abinci kaɗan kaɗan, sai ta riga zubar da kitse ɗin, ta riga zubar da kitse ɗin, sai ya zo ya zanto ruwan ruwan abincin ne a jikinta, sai ya zanto jikinta babu nauyi. To annabi ya sa a yi tsere-tsere. Akwai ajin dawakai da aka ɗankware su, ya su za su yi tsere-tseren su. Akwai dawakan da ba a ɗankware ba. To wayanda ake ɗankwarewa ana iya samun tsere-tsere na kilomita 1 ko mil 1. Wayanda ba a ɗankware ba sai dai a ba su rabi, don ai su ba samu horo na wayancan ba, za su gajiya. Shi ko annabi ko dabba baya son a azabtar da shi. To shi yasa a nan kaji ya ba da tsere-tseren doki da aka ɗankware da wanda ba a ɗankware ba. Duk da dai za a zo a yi cikakken sharharsa a babin, don a nan an kawo sa ne a babin shin za a ce masallacin wane, ba kasa a babin gasar ba. To a nan aka samu halaccin tsere-tsere, an gane ko, sport, a yi gudu. Ba laifi mai girma dinar ya ce to ya shirya a zo a yi guje-guje a gani. Ba laifi mai girma chairman yana iya yi, gwamna yana iya yi, kaza yana iya yi, an gane ko, a ce a yi guje-guje. To kaga wasu yara ma za su riga training don su ci, don duk lokacin da ya je soja ma kaga masha Allah ta'ala zai ci gudu. Wannan ana iya sawa. Yan uwan Yusuf alaihi salam a cikin suratu Yusuf suka ce ya arsilhu ma'ana gadan ya abana inna dhahabna nastabiqu, ya baba mun tafi muna tsere tsere ko na gudu ko na seti. Wa tarakna Yusufa inda mata'ina, muka bar Yusuf a wajen kayanmu. Fa akala huzzibu, sai kwartakala ko kerkeci ta cinye shi. To kaga a nan zahabna nastabiqu, kaga suna tsere tsere. Shi yasa malamai suka ce, Shaykh Salih Al-Munajjid a cikin Mi'atu Fawaid min Surati Yusuf ya ce duk wasan tsere tsere wanda babu caca a ciki, ba cutarwa a ciki, wannan ya halatta. Wanda kuma akwai cutarwa bai halatta ba. Wanda akwai cutarwa kamar mulakama, wrestling, kamar dambe, zaka bugi dan adam ko fuskansa kake nema, wanda annabi ya ce a darajanta fuska. Ina fata an gane, kaga wannan babu kyau. Haka nan kamar ya ce masu kanari, wannan yana kuka ya dura wannan, wannan shi ma babu kyau. Dan ɗaya in ɗuren ya masa yawa ransa yana iya ɓace mutu. Haka a sa rago da rago su yi tunkuɗe ɗaya ne, ko kaji su riƙa cakar juna, zakara da zakara, wannan duka bai halatta ba. Amma duk wanda babu haka kuma akwai amfani, ƙa'idarsa akwai amfani, ka gudu tana da amfani. Haka nan kamar yadda ake gasan karatun ƙur'ani, gasar karatun hadisi, gasar kiran sallah, duk ya halatta. A samo manya su zo su sa a yi wa ɗalibai gasar geography, chemistry, duk wani abu mai amfani. To wannan duk abin da zai amfani mutane a duniyarsu ko a lahirarsu, wannan duka musulunci ya yarda da shi kuma yana lale marhabin da shi. Ina fata an gane wannan. Sai dai yana da sharaɗi. In ka shirya gasa ko na ƙur'ani ko na me, amma masu yin gasan su za su kakkawo Wannan an yanka abin da zai kawo, wancan an yanka, wancan an yanka, sai ya biya kuɗi ya shiga. Da wannan kuɗin za a haɗa sakamakon da za a bayar. Wannan caca ne. Shine ya ce man adkhala farasan baina farasain, wanda ya zo ya ajiye wani doki, sai ce ga dokin nan jama'a a yi tsere-tsere, duk wanda ya ci an ba shi wannan dokin. In shi wanda ya zo da dokin shi ma zai shiga tsere-tsere, annabi ya ce ya zama caca. Yanzu zan iya in ba da 10,000 in ce a yi kaza, duk wanda ya ci na bashi, amma ni ma na kwaɓe na shiga, to ya zama caca. In na ce ga mu nan makarantu 10, kowane makaranta su kawo 1,000, sai su shigo gasa. Ina fata an gane. 10,000 nan da aka hada, shikenan sai aka je aka sayi yadi, shikenan aka ce wanda yaran su zo su yi gasa, ya zama caca. Shi mai gasa kar ya zanto yana da hannu wajen kyautan da za a bayar, wanda ya yi kyautan kuwa shi kar ya shiga. To haka ake musabaka. Ina fata an gane. To shi, to annabi da kansa ya sa dawakai su yi tsere-tsere, shi baya ciki, kuma shi zai ba da kyauta ga wanda ya nasara. Shine sabaka, ya sanya tsere-tsere bainal khayl allati udmira, tsakanin dawakan da aka dankware, min al hafiya, sai gudun daga hafiya, wa amadduha, tsawon inda aka je aka tsaya, saniyatul wada'i, saniyatul wada'i ya kai mil. Wa sabaka, kuma ya sanya gasa bainal khayl allati lam tudmar, tsakanin dawakan da ba dan kware ba, su kuma sun yi gudu min thaniya, daga thaniya, saniyatul wada'i sunan wurin, ila masjid Bani Zurai, zuwa ga masallacin kabilar Bani Zurai. To kaga ga hujjar Imam Bukhari, zuwa masallacin kabilar Bani Zurai, ba ta masallacin Allah ba. Ina ba ta an gane. Kenan masallacin yan kabilar ne suka gina, sai ana jingina musu a ce masallacin Bani Zurai. Saboda haka wannan babu laifi. Ba ana cewa Masjidul Aqsa ba, ba ana cewa masallacin Madina ba, ko ana cewa masallacin Allah. To wannan lakabin babu laifi, ana iya cewa masallacin wane. Wa ana Abdullahi bin Umar kana fi man sabaqa fi biha, Abdullahi dan Umar yana cikin wanda yayi wannan tsere tseren. Shi yasa a nan Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa wannan ya nuna yustafadu minhu jawazu idafati al-masajid ila baniha aw al musalli fiha. Ya halatta kenan a jingina masallaci zuwa ga wanda ya gina ta, ko kuma wanda yake limantarta, ko kuma masu sallah a cikinta. Masallacin tashan dan Fulani, ina ba ta an gane, a ce masallacin Galdimare, masallacin kaza, wannan babu laifi, ya halatta. Kuma ba ma shi kadai ba, ya nuna halaccin jingina ayyukan alkhairi zuwa ga wanda ya yi, wannan ba laifi ba ne. An gane ko? Kamar a ce masallacin wane ko makabartar da wane ya bai, sai a riga jinginawa da sunan shi, ko a ce makabartar kaza a jingina da sunan shi. Duk wani aiki alkhairi da mutum ya don an jingina, ba wai shi ya nema a jingina don nuna kai ba, wannan babu laifi a ciki. Imam Bukhari ya kawo wannan da ya nuna mana ya halatta ko bai halatta ba. To gashi nan Ibn Umar ya ce annabi ya sa a yi tsere-tsere tsakanin masallaci kaza zuwa masallacin Bani Zurai. Wannan ko ya nuna tun annabi yana raye ana cewa masallacin Bani Zurai. Yadda jama'a akwai Masjidu Quba, ana jingina shi ga garin Quba, masallacin Quba. Wannan duka jama'a ya nuna ba laifi ba ne. Shi yasa yawancin malaman duniya sun tafi akan halaccin haka. Kawai wanda ya saba wa haka shine Ibrahimu Nakhai. Ibrahimu Nakhai cikin abin da Ibn Abi Shayba ya kada gare shi, shi yana ganin wai makruhi ne a ce masallacin wane, masallacin wane, domin Allah ce wa annal masajida lillahi. Sai aka bashi amsa cewa annal idafa fi mithli hadha idafatu tamyiz la mulk. Don an jingina an ce masallacin wane, ba wai ana nuna mallakarsa ne in ya mutu magadansa za su sayar a raba gado ba. A an jingina masa ne idafatu tamyiz, jinginawar bambantawa, don masallatayya suna da yawa. To in ba a riga yawa masallaci lakabi a ce na wane, a ce na wane, a ce na wane ba, kaga ba za a gane shi ba.
Saboda haka wannan a ƙashin gaskiya babu laifi a ciki. Ai za a ce kai ɗan babanka ne, sai a ce an ƙwace ka kenan, kai ba bawan Allah ba. Ka ba ƙwace ka ba, masallacin na Allah ne, da kai da wuya da kai da kaya duk mallakar wuya ce. Saboda haka wannan bai zanto aibu ba. Sai mu tsaya nan, karatu mu na gaba insha Allah za mu tashi babul qisma wa ta'liqil qinwi fil masjidi. Wannan yake tambaya baya mana addu'a ta alkhairi, ya ce nawa ne ka'idan sadaki da ya tsaya a musulunci? Shi sadaki malamai sai masa maganganu guda uku. Akwai mazhabin da suke ganin sadaki sai ya kai dirhami 10, sai ya kai dirhami 10, wanda ina jin kowane dirhami ɗaya yanzu yana kusan naira 10,000. Don dirhami 10 shi yake ba da dinari a wancan fidda. Sadaki dirhami 10 in ba manta ba. Sun kawo hadisi a kai, amma hadisin da'ifi ne. Sai na biyu, shi Maliku yana ga sadaki sai ya kai rubu dinar. To in rubu dinar yanzu dinar yana kai naira 100,000, tunda abin nan diya yana dosan miliyan 100 yanzu, nisabin zakka yana kai naira miliyan 2. To idan dinari yana naira 100,000, kwatan 100,000 25,000, 25,000 kenan shine rubu dinar. Idan mutum ya saci abin da ya kai 25,000 za a yanke hannunsa. Kuma sadaki shi ma 25,000 a Malikiya rubu dinar. A sai mataki na uku suka ce sadaki Allah bai kayyade ba, annabi bai kayyade ba, kawai ya ce wa atu nisa sadaqatihinna nikhla, duk abin da mace ta yarda da shi sadaki yayi. Don akwai auren da annabi ya ɗora takalmi yadda ka zan slippers, yanzu akwai itace da suke yin takalmi a matsayin slippers, shi aka baya ya zama sadaki. Ko annabi ya gaya wani, kana da zoben bakin ƙarfe ne ƙwaya ɗaya ka a baka aure. Saboda haka duk abin da mace ta yarda da shi a matsayin sadaki, kuma abin zai iya sarrafuwa zuwa kuɗi, wannan shine kuma shine magana rajihi. Imam Maliku aka ce akwai aya ko hadisi ne da ya ce sai aka yi rubu dinar, ya ce ba aya ba hadisi, sai dai gani na idan mutum ya yi sata in ya kai rubu dinar za a yanke hannunsa. To gabar mutum ba za a yanke ba sai ya saci rubu dinar. To bai halatta mutum ya mallaki gabar mace farjinta ba sai ya ba da abin da ya kai mai rubu dinar. To amma magana mafi inganci 5,000 ka bata, 3,000, 10,000 yayi. Sai dai to in kana son tsantsar malikiyan ne, to rubu dinar yau naira 25,000. Allah samu dace, Allah ba mu damuna mai albarka. Marasa lafiya duk inda suke Allah ba su lafiya, masu bukatu daban-daban na alkhairi Allah biya musu, na sharri Allah canza musu da alkhairi. Jihohin Zamfara da ake samun sauƙin tsaro, matsalolin tsaro, muna addu'a Allah ya ƙara mana sauƙi ƙwarai da gaske. Na karanta a net na ga wai sun tura wasiƙa zuwa ga yankin Sokoto za su kawo farmaki da sauransu. Muna roƙon Allah kar ya ba su daman cin nasara. Allah zaunar da ƙasar mu lafiya, al'ummar mu lafiya, kasuwannin mu lafiya, tattalin arzikin mu lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.